Baba Suda, Sarkin Labari.
Sai da rana te rana ya je majalisa da jan ido yana huci da kumbure-kumbure wai zai saka tafka.
Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. In ka kalli idanunsa za ka ga sun yi jajir, idansa ya kaɗa kuma yana ta huci.
A hannu guda kuma, a yayin da ake ganin kamar tsananin wahalar man fetur da tsadar da yake yi ba kamar makon jiya ba.
Ai har yanzu akwai saurarina a kaba. Kasan Bahaushe ya yi karin magana ya ce ba a yaban ɗan kuturin ma ko ba a saurin yabansa sai an ga yatsun sun fara abin nan ɗin.
Su kuwa wasu ‘yan acaɓar ƙauye tutsu suka ji bugawa wani manajan gidan mai.
Ba gidan mai ne ba wanda ba a
To ɗanɗano kenan jiran rabon abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, ku biyo mu.
Idan ana magana na ƙawata gida tamkar a ƙasar waje, idan aka ce fenti na kamfanin Ikona an gama. Albishirinku, katafaren kamfanin fenti na Ikona ɗan ƙasar Turkiya wanda ya daɗe yana haɗa gangariyan fenti a dukkanin faɗin nahiyar Turai na tsawon sama da shekaru 50, a yanzu haka ya kawo muku fenti na zamani a ƙasar nan irin su Decorative Eco Paint na ƙawata gida kamar su Lapal, Eco Velvet, Eco Metallic, Eco Mamariko Stucco, Eco Beach da dai sauransu. A yanzu haka kamfanin fenti na Ikona ya bayyana ga duk mai sha'awar zama dila a kirawo kamfanin fenti na Ikona ta lambar waya 08137131443. Fenti na Ikona ƙurin kenan a cikin nagarta da inganci.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, jajiberan Laraba ta bawa ranar samu. Wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa ne da karatun labarai a taƙaice.
Majalisar Dokoki ta baiwa Dangote da Buwa da Ibeto da sauran masu ruwa da tsaki wa'adin kwanaki 14 da su gurfana a gaban kwamitin haɗin gwiwa na majalisar kan tsadar farashin siminti da ake fuskanta a ƙasar nan. Hakan ya biyo bayan gazawar da kamfanonin da wasu suka yi wajen gurfana a wajen zaman binciken da aka yi a ranar Talata. Sanatocin Arewa sun nemi gwamnatin tarayya da ta farfado da aikin hanyar da ta tashi daga Kano zuwa Borno wanda aka bayar da kwangilar aikin tun lokacin tsohon mulkin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Sanata mai wakiltar mazaɓar Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila ne ya gabatar da ƙudurin wanda ya nemi mayar da hankali kan titin da ya tashi daga Gaya zuwa Wudil. Ita kuwa jam'iyyar APC ta umarci majalisar dokokin jihar Rivers ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Martin Amaewhule da ya fara shirin tsige gwamna Siminalayi Fubara nan take. Shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC a jihar Rivers, Chief Tony Okocha, shi ba da wannan umarnin a taron manema labarai a Fatakwal, babban birnin jihar, ranar Talata. An tabbatar da mutuwar mutane biyu tare da yin garkuwa da mutane 18 da wasu 'yan ta'adda suka yi da su a yankin Ɗan Tata da ke unguwar Gefe a gundumar Kalla a ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna. Wani mazaunin garin, Sujada Ayuba, wanda ya tabbatar wa jaridar Punch faruwar lamarin ranar Talata. Labaran kenan tare da ni Tijjana Damo.
To an gaida Tijjani Adamu mai karatun labarai, kuma yanzu sai saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yunƙurin da ake yi da ma matakan da ake ɗauka na daƙile mutuwar iyaye mata yayin haihuwa da ma matsalolin ‘ya'yayen da suke cikinsu. Aisha Shehu ‘yar mutanen Kabara, mai mutanen suka aiko?
Da saƙon Sammani Alhaji Musa za mu fara, wanda ya ce wallahi Baba Suda, a nan ma yankin Tudun Wada akwai wannan matsala. Allah ya kiyaye ya kuma takaita 'yan kasuwa, kuma wannan abu ne mai kyau. Allah ya ƙara taimakawa. Musa Ar Musa cewa yayi Allah ya kyauta, gaskiya ne abin sai addu'a. Shi kuwa a nasa ra'ayin Magaji Mai Walda cewa yayi Allah ya kawo ƙarshen wannan mace-macen saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amin. Suhaila Ibrahim ta ce gaskiya ne kan Baba Suda, wannan abu ne mai cin tuwo a ƙwarya, sai dai Allah ya kawo mana sauƙi. Abdulkadir Muhammad ya ce, "Salam Baba Suda, wannan abu ne da ya zama ruwan dare, sai dai Allah ya kyauta, amin." Sakon Zaradin Lawan Magasawa ya ce, "Gaskiya a nawa ganin sa hannun jarin ga 'yan siyasa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Allah ya sa mu dace, amin. Suda na yi nan." Husaini Abdullahi Umar ya ce, "Baba Suda, ai mu babu abin da za mu ce sai godiyar Allah." Kabiru T Ahmad ya ce, "Allah ya ji kan waɗanda suka rasu ya gafarta musu, mu kuma Allah ya ba mu tarin shekaru bila adadin masu amfani." Za mu karkare da saƙon Rukayya Zakariya Musa wacce ta ce, Baba Suda, mu dai kan muna cikin zulumi, ko a jiya wata ta zo haihuwa ta rasu, fatan mu Allah ya raba mu da ita lafiya."
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda ake ganin kamar tsananin wahalar man fetur da tsadar da yake yi ba kamar makon jiya ba. Domin dai wasu na ganin a tasu fahimtar an fara ganin raguwar dogwayen layukan ababen hawa a gidajen na mai.
An ɗan samu raguwa, amma gaskiya har yanzu da sauran layuka.
Daga dai satin da ya wuce zuwa yanzu, har ga Allah ya ɗan ragu, sai dai tsada gaskiya, mu mai ya mana tsada da yawa gaskiya, domin Allah ya kamata a taimaka a sassafta mana wannan bala'in, ya ishe mu haka.
To waɗannan dai direbobin a daidaita sau ne da suke hayar abin hawa, sai kuma su fasinjojin da sauran al'umma su ma sun yi nasu jawabin abin da suke gani.
Eh to, gaskiya wahalar da muke samu wajen abin hawa, idan ka tara mai a daidaita sai dai ka ji tsada kawai, abin hawa ya ƙara kuɗi, kuɗi dai ya ƙara ko dai yadda ka saba zuwa wuri, idan ka tashi yanzu ba haka za ka biya ba, dole sai ka ƙara.
Ke to yanzu alhamdulillah ba kamar da ba. A kamar da dai mutane suna ma kunyar su tare ɗan sahun, amma yanzu normal in ka tsaye zai tsaya, kuma ana samun babura sosai fiye da kwanakin baya. Gaskiya dai farashi har yanzu yana nan. Gaskiya bai gama komawa daidai ba, a ci gaba da yunƙuri. Mu ma muna addu'a Allah ya sauƙaƙa.
To sai dai fa shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria, Alhaji Muhammad Abdullahi Bello Gadon Ƙaya, ya ce, ba a saurin yaban ɗan wancan mutumi sai an ga ya shekara 40 da yatsu.
Kasan Bahaushe ya yi karin magana ya ce ba a yaban ɗan kuturin ma ko ba a saurin yabansa sai an ga yatsun sun fara abin nan ɗin. Ai har yanzu akwai saurari na akaba. Saboda haka mu har yanzu muna kan bakanmu cewa wannan abin fa da ake yi kawai suna mana wasa da hankali. Idan mun karkata ga can, to in gwamnati ta ji matsi, ta ji matsi, ta ga mun kai ta ƙarshen bango, sannan kuma sai su bullo mana da wani abu wanda hankalin al'umma na Najeriya gaba ɗaya sai ya rabu da wannan abun, sai ya dawo da wannan. Tunda kaga inda dalar nan mu mun ɗauka sai ta zo ƙasa da 500 ma.
Wai misali ka ce ana karkatar da hankalin ɗan Najeriya, akwai wani abu da aka yi aka karkatar da hankalin ɗan Najeriya ne daga kansa wannan fetur ɗin?
Gashi kuwa daga tsadar dala da aka ga duka kowa hankalinsa ya tashi, mutane sun shiga wani hali na haula haula wala quwata. To da aka ga dalar ta fara sauka kuma sai aka cuso mana wannan abun man fetur, tunda wannan abun intentionally aka yi shi.
To ai ya batun da kun ce za ku kai su kotu?
Wannan magana zuwa kotu ai tana nan. Bari mu gani man fetur din shin zai dore a rinka samu. Har yanzu ai akwai layi. Ai mun so kamar inda muke gani a yanar gizo a Port Harcourt da abun nan naira 520, 550, kuma gashi nan ma ba layi, zaka shiga bai fi ka samu mota biyu mota uku ba. To haka muke so mu ga man fetur ya wadata a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya.
To ko yaya batun da ƙungiyar ta yi a baya na zagayawa da motocinta guda biyu don ɗaukar mutane a rabin kuɗin da ake biya, amma fa idan sun samu man fetur ɗin su ma.
Har yanzu muna nan akan bakanmu, duk wanda ya ga motan Human Rights Foundation ya tsare mu, in Allah da kuma za mu tsaya mu ɗauke ka, kuma duk inda za ka je in dai 200 ake biya za ka ba mu naira 100, Allah ya shi mata albarka.
A lokacin kun tafi neman man kuma kun samu ko kuma dai sai yaya?
Mun tafi mun sha wahala, mun da jibin goshi muka samu, amma duk wannan bata dame ba, mu masu taimakawa al'umma ne. Kuma daga nan ma muna kira gwamnatin jihar Kano, kuna jin mu, cewa mu fa ƙungiya ce muke zuwa muna fito da motoci ana taimakon al'umma. Wannan motocin makarantar yaran duk Asabar da Lahadi a sako su tun ƙarfe 7 na safe zuwa 7 na yamma, a rinka ɗaukan mutane don a rage musu wahala ko ranar aikin. To kaga wannan ma an iya gamawa, in abin yayi kamari kenan za a iya ranar aikin an gama na ɗalibai a zo kuma a taimakawa talakawa ko da na awa 3 ne.
To a yayin da ake ganin kamar tsananin wahalar man fetur ɗin da tsadar da yake yi ba kamar makon jiya ba, su kuwa wasu ‘yan acaɓar ƙauye a garin Gano tutsu suka ji bugawa wani manajan gidan mai. Saboda zargin ya jibge su a layin man fetur ɗin rana tana ta gasa su, tsawon awanni yana zuba wa ‘yan alfarma masu manyan motocin ‘yan birni da ‘yan cuwa-cuwa.
Gaskiya lamarin da yakan ba daɗi, ka zo ka taso ka kana idan ka bacci, ka fito tun asuba ka tsaya a gidan mai kana ta layi, kuma daga baya yan alfarma zo su ka tutu a zo ma har da ƙarshe a ce duk an hasala, duk ma kowa ma ya rasa ba wani da kaga an ba daidai ba ne.
Gaskiya tun kafin sallah asuba na zo, domin anan ne sallah asuba. Damuwa da abin da yake faruwa a wurin nan, masu mota sun shigo. To mafi akasarin motocin da suke shigowa na yan cuwa-cuwa ne nan. Sukan zo sai sun sha mai a cikin gidan man, za su juye cikin jarka su ƙara bin wani layin. Hakan ya sanya ka gama a ƙofar gate. Yanzu dai kaga a taƙaice a iya mashina a wurin nan mun haura 200. Kaga ana ta alfarma mu har yaushe za mu shiga mai, saboda ka zo wa isa ne wa isan ka, haka ake yi. Ko kuma sun zo sun koma daga gefe sun ba da wani abu.
To jakadan labarin dai Mudirkata Alƙasim Muhammad Gano ya tuntuɓi manajan gidan man kan batun karɓe-karɓen daga hannun ‘yan cuwa-cuwar da masu motocin alfarmar, wanda yake sawa a bar talakawa da ba su da abin bayarwa kuma ba su da kowa sai Allah a rana suna shan layi a ƙya zuba musu, ƙarshe ma a ce manya ƙare kowa ya kama gabansa. Amma fa sai dai manajan ya sa wa bakinsa takunkumi ya gumɗe, ya ƙi ya ce komai wai ba su da hurumin yin magana da ‘yan jaridu. Don haka sai ya waiwayi wani daga cikin ‘yan cuwa-cuwar, shi kuma kawai ya feɗa biri har ƙarshensa.
Alfarma ko ina da ita, amma mu dai gaskiya duk wannan za mu shiga gidan mai a matsayin mu na masu neman alfarma biya zami, ba shiga muke da mu ce a taimaka mana ba, sai dai mu biya shi wayanda suke aiki a gurin, sakamakon su ma harkar su ce ta cin abinci. Dole ne duk wanda ga zai shiga ya nemi alfarma, in dai dan bulan maken ne dole.
Kuma wannan layin da kuka zo kuka tarar a hakan za ku shiga, ku ya kuke ma ku shiga da kayayyakin naku?
Yawwa, akwai masu motoci wayanda suke fita aiki, wani zai bar aikinsa ya zo ka biya shi kuɗin aiki. Wannan kamar misali zai shigar ma da mota ya jawo ma cikin tanki ɗaya da jarakuna, ya ka ba shi 10,000, wani 9,000, wani 12,000 ma, ya danganta dai da kayan da mutum zai yi ba.
To me kake ganin ya haifar da wannan wahalar man ne haka mutane suke ta faman shan wahala haka?
Da gwamnati ne wannan, a yau ta ce ta saki mai ko ina, duk inda gidajen mai yake za a rarraba musu kaya farahin da suke siya, kowa zai zo ya buɗe gidan man sai ci gaba da siyarwa, ba wani damuwa face daga gwamnati wannan.
To ina wani kira da zaka yi da su mahukunta?
Sassauta rayuwar al'umma kawai, su taimaka al'umma saboda yanayin rayuwa, ga tsadar abinci, ga tsadar man fetur, ga wahalar transport. In kai dan kasuwa ne, wani ma in ya fita ya dawo kuɗin man ma ba zai haɗa ba, wani kuma in ya fita ya je kasuwa ya dawo abin da zai samu babu, ba na cin yau ba na safe ba na dare, ga tsadar abubuwa, komai ya taba ba shi ba labari.
To Allah dai ya sa saƙon ya sake kaiwa ga gwamnatin, a sake samun raguwar matsi da tsananin wahalar man fetur ɗin da ma tsadar tasa. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku, amma kafin nan mun wallafa labarin a Facebook. Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa ya leƙa mana shafin.
To saƙonmu na farko zai tafi ne kai tsaye ga saƙon Firdausi Ibrahim Na'ibawa, wanda take cewa to fa Baba Suda, kowa zuciyarsa a kusa saboda wahalar rayuwa, jama'a a dinga haƙuri, komai tsanani yana tare da sauƙi. Ashir Umar Sheka ya ce Allah ya sa mu dace Baba Suda. Muna fatan samun sauƙi insha Allah, man fetur ya wadaci ko ina a ƙasar mu Najeriya. Kuma yan acaɓar ƙauye sannunku da aiki, kun yi abin da ya dace. Su ku manajojin gidajen mai gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. A saƙon Abba Jesse Indabo. Fatima Musa Abubakar ta ce to Baba Suda, abin ne ga zafin gari ga na aljihu. Allah ya kyauta, a dai dinga kai zuciya nesa, da mai saye da mai sayarwa dole sai an yi haƙuri, komai yayi zafi maganin sa Allah. Wannan hali da Najeriya ta shiga Ubangiji ya fitar da mu, Allah ya sassauta mana. Wannan saƙon Malam Nura Gurne. In dai sun yi wannan tutsin ne don nema wa kansu mafita, hakika sun yi abin da ya dace, domin mu ma nan cikin gari abin da yasa ake mana irin haka kenan. Da za mu yi haƙuri na ɗan wasu kwanaki, na tabbatar za a samu mafita. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi cikin wannan rayuwa. Daga Inyas mai gida gyaran ya. A saƙon Abdullahi Usaina Adam ya ce Allah dai ya sa mu dace, amma dai Baba Suda ana cikin wani hali. Mu yi ta addu'a da istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maganta mana dukkan masifu. A saƙon Sunusi Sani Dala. To bara mu dakata da karanto saƙonnin da saƙon Abdulkadir Usman wanda ya ce Baba Suda kenan, ai yanzu rayuwar nan sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ana cikin wani hali. Mu dai addu'ar mu kullum shine Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan rayuwa. Kaɗan kenan daga cikin saƙon da kuka tafka muhawara akai a shafin mu na Facebook da FM Kano. Baba Suda gare ka.
To sannu ɗan matashi Abdul, Allah ya kawo abokiyar zama ta kirki, kurar da ba ta da takunkumi kullum bakinta a buɗe tana jira a kawo ta lankwame. Tun da dai na ga layin yana ta ja, don ko inda lahi ma da ya kwashe tarin shekaru yanzu saura ƙiris in ji mai harbin danƙo. Za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya wuce da ƙawa.
Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da ɗan kara dankaran atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, yadukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon abu ta su ka.
Makarantun Kuntau Science Academy da ke unguwar Ɗorayi Babba da ke darasa ungoyin Ɗorayi Babba da Court Road da Rijiyar Zaki da kuma Jambulo a jihar Kano na sanar da iyayen yara cewa a yanzu haka ta fara sayar da fam ɗin ɗaukar sabbin ɗalibai a matakin makarantun Nazire, Firamare da Junior da kuma sashin ajin Senior Classes. Ina iyaye, ku hanzarta domin saka 'ya'yanku a makarantar Kuntau Science Academy domin ba su tsantsar ilimi. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi makarantun Kuntau Science Academy a babbar reshenta da ke Ɗorayi Babba a ƙaramar hukumar Gwale, ko a dukkanin sauran rassan makarantun da ke unguwar Jambulo da Rijiyar Zaki da kuma Court Road a jihar Kano. Domin ƙarin bayani a kirawo wannan lambar wayar 08036191604 ko 08034413747 ko kuma 08065459899. Kuntau Science Academy, makaranta tamkar da dubu.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
O ni wannan ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, na yi maganin har na gaji.
Ba ki da labarin katafariyar cibiyar Alfauzan Islamic Medicine?
Alfauzan kuma?
Eh, Alfauzan Islamic Medicine cibiya ce da ke ba da magunguna akan tsarin musulunci tsantsa bisa dogaro da Alƙur'ani da sunna da kuma koyarwa magabata na ƙwarai.
Wannan haka yake, ayyukanmu sun haɗa da bincike don tabbatar da nau'in cuta kafin mu ba da magani.
Ba da shawarwari bisa zuzzurfan bincike da ƙwarewar aiki.
Haɗawa tare da ba da magunguna masu kyau da inganci. Muke ba da magani, waraka na hannun Ubangiji. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi daraktan cibiyar wato Dr. Muhammad Kamis Ahmad Abu Fauzan a lambar waya kamar haka.
08034865268 ko kuma 08021331970.
Ko a ofis ɗinmu da ke Sheka Sabuwar Abuja, filin Bega kusa da masallacin Ɗan Daura.
Alfauzan Islamic Medicine, Alƙur'ani waraka ne.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
Marabanmu. To nan kuma wani matashi ne ya je majalisa da jan ido a fusace yana yin huci da kumbure-kumbure wai zai saka tafka.
Ya hasala, zuciyarsa ta rinka tafarfasa. To shi yasa fa ya zo waje ya riƙa faɗar maganganu ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. In ka kalli idanunsa za ka ga sun yi jajir, idansa ya kaɗa kuma yana ta huci. Dan ni kaina da ban ji ba ban gani ba, ya yi attempting ɗin mari na ma.
To ashe dai wai yunwa ce ta yunwa ta rarako shi ba makari, ya kuma samo wani birkitaccen koko mai kama da kunu zai rage mata ƙarfi. Su kuma abokai ‘yan majalisar suka ɗauke suka ɓoye, kuma gashi lokacin ƙarfe 12 rana ta take ta je tsakiya bai karin kumallo ba, ƙararrawar yunwa tana ta kaɗawa.
Aka ɗauke kokon gaba ɗaya a jarka, shine abin da ya kuma bashi haushi yake neman mafita. To amma dai yanzu ya samu wani bawan Allah ya ƙara masa biredin akan wancan biredin na 200 da ya siya.
Yanko masa ya ci.
Kai a wanne za ka bani ne?
Ƙararrawar me take kaɗa?
Ƙararrawar yunwa ya ci ba dole ta zo ba.
Me?
Rai ne fa da mu. Eh yallaɓai kai ya mutane nawa ne yanzu suka mutu da yunwa? Da wai kai ya ci ka ƙi yadda. Kai ka ƙi yadda ni ko ban karya ba wuju wuju nake gani.
Wai ta fara bugawa to yanzu?
A to wanne buga wanda ya kai rabin rana bai ci abinci ba ai champion ne. Ka tsaya kai ma kwatancensa.
To dama ai ita yunwa ba hankali gare ta ba, kuma maganin ta dole ne sai an ci, domin dai ita ba batun a janyo mata aya ko kuma ai rubutun lahaula. Domin dai da ana yi mata rubutun lahaular da almajiri ɗan ƙanzo yaron malam bai ibara ba.
Yaran malam na bara ya kawo rubata sabida Allah allazi wahidi. Yunwa ba ta da hankali, yunwa ta ci mutum tara na goma bayi da lafiya. Ya kawo rubata.
To ɗan malam, Allah ya hore wa iyan da ma me nemo wa iyan, kai ma ka samu ka yi ƙotan. Za mu leƙa kotu ta majistirit mai lamba 51 da ke zamanta a Noman Silan, inda ta yi ke da wasu mutane uku gidan gyaran hali, ana dai zargin mutanen ne da laifin haɗa baki da garkuwa da wani yaro da kuma laifin kisan kai. Ƙunshin zargin dai ya bayyana cewar a ranar 19 ga watan 4 wani mai suna Ayatullahi Armaya'u ɗan kimanin shekaru 18 ya haɗa baki da wasu mutum biyu, Jibrin Ado mai kimanin shekaru 26 da Hajar Sani mai shekaru 50, dukkaninsu mazaunan ƙaramar hukumar Rano. Ana dai zargin mutanen da laifin garkuwa da wani ƙaramin yaro mai kimanin shekaru 4, an kuma bayyana cewar sun nemi kuɗin fansa daga mahaifin yaron ta kiran lambar waya. Daga ƙarshe aka yi zargin cewar sun kashe yaron sun kai gawarsa kan wani dutse da ke ƙungurmin daji a ƙaramar hukumar Tarano. Yayin da aka karanta musu tuhumar zarge-zargen da ake yi musu da kotun ta bayyana musu cewar ba a buƙatar jin martaninsu sakamakon rashin hurumin kotun, tun da dai babbar kotu ce kaɗai za ta shari'ar manyan laifi na kisan kai da garkuwa da mutane. Don haka aka aike da su zuwa gidan gyaran hali kafin ranar 13 ga watan gobe don jiran shawarar lauyoyin gwamnati. Kamar yadda jakada Yusuf na Daba Ismail ya rawaito wasu da daga kotun, don haka sai mu fata da addu'ar Allah Ubangiji ya kyauta, ya kuma ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki.
Nake rufewa da subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Mu da ku baki ɗaya na barku lafiya. Wassalamu alaikum.